Ina miƙa ta'aziyya ta ga iyalan wannan bawan Allah, a shugabanmu wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo lokacinsa ya yi ta wannan hanyar wannan cuta da ake magana, coronavirus. Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, su kuma 'yan uwansa da iyalansa Allah ya ba su haƙuri da nauyin ɗaukan wannan al'amari da ya same su. Domin abin da kowa ya sani ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Kowanne numfashi Allah ya alƙawarin sai ya ɗanɗana masa mutuwa. A nan kada mu ɗauka magana wai coronavirus ko wani abu. Shi bawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu, ya halicci mutuwa. Mutuwan nan da rayuwa tafiya suke yi tare, da su za ka kwanta, da su za ka tashi, da su za ka yi tafiya, da su za ka dawo. Ɗaya baya barin ɗaya. In ka ga ɗaya ya bar ɗaya, to shikenan, wannan magana da muke ta yanzu ta tabbata. Kuma kada mutum ya ɗauka cewa akwai wata dabara ko wata shikima ko wani ƙarfi ko wani kuɗi ko iko ko menene da ka sani wanda zai iya hana wani bawa in lokacinsa ya yi ya koma ga Allah, babu shi. Kuma babu wani mutum mahaluki wanda ya isa ya hana Allah abin da ya shirya a kan bawansa ta kuma hanyar da zai koma gare shi. Ba wani bawa da ya isa ya canja, ba wani bawa da ya isa ya hana, ba wani bawa da ya isa ya ƙara. Don haka iza ja ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. In dai lokaci ya riga ya yi, wallahi Allah ba zai iya daɗa maka daidai da minti ɗaya ba. Haka kuma in lokaci bai yi ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai kira bawansa ya koma gare shi ba. So don haka a nan abin da muke addu'a ga 'yan uwanmu musulmi a duk inda suke, kar su yi ƙoƙari su rasa imaninsu, su yi ƙoƙarin yadda za su riƙe imaninsu, su sani duk abin da suka gani daga Allah ne, kuma kamata ya yi a koma ga Allah, kamata ya yi a koma ga Allah. Domin shi Allah in an saba masa, in ya jarabce mu da wasu abubuwa, in muka koma gare shi sai ya gafarta mana. Allah yana son masu tuba zuwa gare shi.
To wannan abin jimami ne kuma abin al'ajabi ne, saboda shi duk wanda Allah ya ba girma ko ya ba mulki, idan irin wannan ta faru gare shi takan zama kamar wa'azi ga na baya. Wanda yake Ubangiji abin da zamu mai fata, Ubangiji Allah ya ji kansa, ya yaye masa kurakuransa. Mu kuma da muke nan, Allah ya kyautata namu zuwa. Lokaci dai in yayi na mutuwa ba wanda zai hana mutum. Kuma mutanen da Allah ya riga ya ƙara kwanansu, sun rubuta kwanansu ya ƙare a wannan annobar, wallahi sai sun mutu ko sun ɓoye ko su ɓoye ba. A madadina da al'ummar Arewa, ina miƙa ta'aziyya ta ga shugaban ƙasa da kuma ƙasa baki ɗaya da kuma mutanen Maiduguri akan rasuwar Chief of Staff na shugaban ƙasa Abba Kyari. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi, ya yafe masa kurakuransa. Mu kuma da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani.
Gaskiya ne, labarinsa labari ne mai girgiza, don wannan mutuwa ce ta ƙasa gaba ɗaya, ba tamu kaɗai ba. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman babu wani wanda ya sa ya wuce gurbinsa. Sai dai mu yi addu'a Allah sa ƙarshen wahalarsa kenan. Wayanda kuma suke tare da shi, wanda suka san aƙidarsa, wannan ofis ɗin shi Allah ya sa a sa wanda zai amfane mu. Don wannan mutuwa ba Maiduguri ba ne, Najeriya gaba ɗaya aka wannan mutuwa. Don a yadda ya karanta social media da sauransu, babu wani wanda ya faɗi ɓatanci a kansa sai dai alkhairinsa. Wannan ma alhamdulillah arziki ne guda ɗaya. A madadina na shugaban matasa na Lagos State Abbatuwa, kuma da yawun bakin sarkin Fulani na Abbatuwa, da kuma shugaban Miyetti Allah na Lagos State gaba ɗaya, muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa da abokan arziki da wanda suke tarayya da shi da wanda suke muna musu gaisuwa ga wannan rashi. Ba rashi su kaɗai aka yi ba, rashi ne wanda aka yi wa ƙasa gaba ɗaya. Mu muna jimaminsa, kuma ta mu ta zo, Allah sa mu cika da imani.
To a halin gaskiya mun girgiza ƙwarai da gaske, sannan rasuwa Abba Kyari ta tabbatar ma duk wani ɗan Najeriya cewa coronavirus gaskiya ce ba ƙarya ba, da wasu malamai da wasu jama'a masu ƙaryata ta, to su tabbatar da cewa wannan ya zama wajibi su ɗauki abubuwan da dokokin da ainihin likitoci suka bamu.
Cewar mu kiyaye, to ya kamata mu kiyaye, don rasuwa Abba Kyari ta tabbatar ma duk wani ɗan Najeriya cewa coronavirus gaskiya ta. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.